Laka maw'idan, lalle kai kana da wani alƙawari wanda za a halakar da kai, lan tukhlafa, kuma ba za a saba wannan alƙawarin ba. Wanzur ila ilahika allazi zalta alaihi, kuma kai kallo zuwa ga abin bautan nan naka wanda ka kasance a kan shi, akifan, kana mai zaman bauta. Lanuharriqannahu, za mu ƙone shi, summa lanansifannahu, sannan kuma za mu shekar da tokarsa, fil yammi, a cikin teku, nasfa, shekarwa. Innama ilahukum Allahu allazi, yace kawai dai abin bautan ku shine Allah wanda la ilaha illa hu, babu wani abin bauta da gaskiya face shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, kuma ilimin Allah ya yalwaci dukkanin komi. Kadhalika naqussu alayka, kamar haka ne muke ba da labari a gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, minan ba'i ma qad sabaka, daga labaran abin da ya gabace ka. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, haƙiƙa mun baka daga gare mu wato tunatarwa, shine Alqur'ani. Mana arada anhu, wanda dai ya kawar da kai daga wannan tunatarwa, shine Alqur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati, lalle shi yana ɗauka ranar tashin alƙiyama, widra, wani nauyi, khalidina fi, suna masu dawama a cikin azaba. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati, yayi muni a gare su ranar tashin alƙiyama, himla, abin da suka ɗauka. Yawma yunfaku fi suri, ranar ne za a yi busa wato a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina, kuma za mu taro mujriman bayi, yawma izin, a wannan rana, zurka, suna masu shuɗin ido, ya takafatuna bainahumu, suna masu ɓoye wa junansu magana, su ƴan wuta a tsakaninsu suna cewa illa bistumu, ba ku zauna ba, illa ashara, face tsawon kwana 10 a duniya. Nanu a'lamu bima yaquluna, Allah ya ce mu ne mafi sani game da abin da suke faɗa. Yanzu ya ƙura amsaluhum ɗariƙata, lokacin da mafificin cikinsa akan hanyar ɓata yake cewa illa bistumu, ba ku zauna ba, illa yau ma, face tsawon yini ɗaya. Wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayar ka game da duwar wasu kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qul yansifuha rabbi nasfa, kace da su ubangiji na wato zai shekar da su shekarwa. Fa yazruha qa'an, za a bar mutanen ciki da kuma ƙasa wato tana fako, safsafan, mai santsi, la tare fiha wajen, ba za ka ga wata karkata a cikin ƙasa ba, wala amta, kuma ba za ka ga wani tudu ba. Yawma yanzu yattabi'una da'iya, a wannan ranar ne masu bibiya za su bi mai kira, la iwaja la, kuma babu wanda zai karkace wannan kiran da za a yi. Wa kashati laswatu lirrahmani, sautuka za su kaskantar da kai ga sarki Allah mai rahama. Fala tasma'u, ba za ka ji ƙarar komi ba, illa hamsa, face sawun tafiya. Yau mai zilla tanfa'u shafa'atu, a wannan ranar da ya ce to ba za ta yi amfani ba, illa manazina lahu rahmanu, sai dai ga wanda Allah sarki mai rahama ya izini a gare shi, wa radiya lahu qawla, kuma yarje masa da magana. Ya alamu ma baina aidihim, muta Allah ya san abin da ke gaba da su, wa ma karfahum, da kuma abin da ke bayan su mutane. Wala yuhiduna bihi ilma, su kuma mutane ba sa kewayewa da ilimin Allah subhanahu wataala, ba sa kewayewa da sanin Allah.